الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته جزاء. أما بعد، يومنا 23 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, inda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi a cikin wannan littafin, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma muna roƙon Allah ta'ala Allah ya ba mu ikon bari. Duk abinda aka faɗa na rahama cikin wannan littafin, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga gare shi. Akwai tambaya da za mu karanta ƙwaya ɗaya kafin mu ci gaba. Akan makalla, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daga Abdullahi Musa Yanduna ya ce, Assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya. Allah ƙara ilimi mai amfani. Gaskiya ina jin daɗin karatunka, kuma kowace rana idan ka gama tafsir bana bacci sai na ji shi. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce, malam, ina da tambaya. Tambayar ita ce kamar haka: shin malam, akwai bambanci tsakanin shafa'i da kuma wutiri? Saboda wasu suna haɗa wutiri biyu kuma suna shafa'i biyu. Ma'ana wasu idan aka yi sallar isha'i aka yi tarawihi suna yi, kuma idan sun je wajen tahajjudi su ma suna yi. Allah ƙara malam lafiya.
Sai ya sake maimaita tambayar ko? Me yasa taɓa shi aka yi ne daga can? Daga wutan ne? To yanzu a daidaita shi. Eh, sake maimaita tambayar.
Daga Abdullahi Musa Yanduna. Assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya. Allah ya ƙara ilimi mai amfani. Gaskiya ina jin daɗin karatunka, kuma kowace rana idan ka gama tafsir bana bacci sai na ji shi. Allah ya saka da alkhairi. Malam, ina da tambaya. Tambayar ita ce kamar haka: shin malam, akwai bambanci tsakanin shafa'i da kuma wutiri? Saboda wasu suna haɗa wutiri biyu kuma shafa'i biyu. Ma'ana wasu idan suka yi sallar isha'i idan wasu idan aka yi sallar isha'i aka yi tarawihi suna yi, kuma idan sun je wajen tahajjudi su ma suna yi. Allah ƙara mana lafiya.
Abin da ya shafi mutane su zo masallaci su yi sallar tarawi a farkon dare, wanda daga ƙarshe za su yi shafa'i shine raka'a biyu, wutiri shine raka'a ɗaya, sannan su sake komawa da daddare kuma su yi sallar bayan an tashi daga bacci shine tahajjud, sai su sake yin shafa'i wato raka'a biyu, sannan sai su sake yin wutiri. An fahimta? An gane? Sai su sake yin wannan. To shi shafa'i babu matsala, saboda asalin shafa'i shine abin da yake guda biyu, musamman idan aka yi la'akari da waɗanda suka ɗauki salatul laili masna masna. To amma yin wuturi guda biyu a dare ɗaya, abin da zai fi zama daidai, idan sun yi shafa'in tare da liman, to wuturin su yi haƙuri tun da za su je sallar dare, sai su sake yin shafa'i da wuturi ɗin a can, babu matsala. Amma ba daidai ba ne yin takararin wuturi guda biyu a cikin dare ɗaya. Wannan shine abin da ya fi dacewa da karantawan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma abu na gaba, yanayi ya samu shagaltu da wasu abubuwa mun manta. Akwai 'yan uwanmu Falastinawa. Mun san cewa wannan rigima ta Falastini ta sake dawowa sabuwa, musamman cikin wannan wata na Ramadan. To ko ba komai suna da haƙƙi biyu. Haƙƙi na farko, ka dinga ji a ranka cewa wannan musiba ‘yan uwanka musulmi ta taɓa. Kana jin irin zafin da ya kamata a ce mumini yana ji in an taɓa ɗan uwansa musulmi. Sana abu na biyu, ko ba komai ya kamata a ce kana musulmi, daga inda kake kana iya wa mutanen nan addu'a. Amma lallai abin da ke faruwa yanzu ba kyau. Shi wannan abin da Bahaushe ke cewa biri da ashana ya shigo gari, kaga sai yadda hali ya zo yana ƙoƙarin cewa duk abin da zai yaba Isra'ila gudunmawa wajen shafe Gaza a doron ƙasa zai ya zo kuma. Saboda haka da ya zo sai rigimar ta sake dawowa ɗanya. Alƙawarin da aka yi, hudunar da aka yi, tsagaita wutar da aka yi, dama Allah ya faɗi cewa su Yahudu alladhina yanquduna ahadahum fi kulli marratin, kowane lokaci in kai alƙawari warwarewa za su yi, ba sa jin tsoron Allah. Saboda haka a dan Allah mutane su taimake su da addu'a, Allah madaukakin sarki ya sa mu ci jaraba. Jiya mun tsaya a aya ta 86, yau za mu tashi aya ta 87. Ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Da kun sani ba ku taɓa shi ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين.
Kafin mu ci gaba da karatu, akwai famanan sakatare na Ministry of Work, Alhaji Haruna Dukko, ya halarci wannan majalisi. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa kuma muna maka fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa baya ta tafi gaba kyau don tsarkin sunayensa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tuharrimu tayyibati, kada ku haramta ababe masu daɗi, ma ahallallahu lakum, abin da Allah ya halatta muku, wala ta'tadu, kada ku wuce gona da iri, inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah bai son masu wuce gona da iri. Al-Imam Ibn al-Jawzi, wanda ya rasu hijira 597, ya kawo cewa wannan ayar malaman tafsiri suna da maganganu dalilin saukar ta, dalili guda uku. Na farko shine anna rijalan min ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wasu mazaje daga cikin sahabban manzon Allah, minhum, daga cikin su akwai Usman bin Maz'un, harramul lahama, sun haramta wa kansu nama, wan nisa, da mata, ala anfusihim, akan kin kansu, wa aradu jabba anfusihim, sai suka soma saboda kauracewa mata kowa iwa kansa dandaka, liyatafarragu lil ibadati, dan kowa ya samu damar yadda zai bauta ma Allah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ji labari, sai ya ce lam umar bidalika, wannan matakin da suka ɗauka ni ba a umarce ni da wannan ba. Wa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Rawahu al-Awfi an Ibn Abbas wa rawa Abu Salih an Ibn Abbas. Qala, yake cewa kanu asharata, sun kasance su 10 ne: Abubakar wa Umar wa Ali wa Ibn Mas'ud wa Usman bin Maz'un wal Miqdad bin al-Asad wa Salim maula Abi Huzaifa wa Salman al-Farisi wa Abu Dharr wa Ammar bin Yasir, ijtama'u fi dar Usman bin Maz'un. Mun san Usman bin Maz'un yana cikin wayanda suka rasu babu dadewa a Madina. Da suka taru, fatawathaqu ala zalika, suka amincewa kansu akan wannan. Kun ga saboda tunanin matakin da za su ɗauka, abin da suke ganin ya kamata ya raba su da Allah, to bari su haƙura su rabu da shi. Da suka ɗauki wannan matakin, ba balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai labari ya kai wa Annabi.
Faqala, sai manzo Allah ya ce, man ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamaci sunnata to bai tare da ni. Fa nazalat, wato wa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Qala Siddi, Siddi ya ce kana sababu azmihim ala dhalika, dalilin da yasa suka yan daura wannan ƙarfin himmar shine anna Rasulullahi jalasa yawman, wata rana manzon Allah ya zauna, falam yajidhum ala takhwifi, bai gushe ba annabi yana ƙara tsoratar da su akan tsoron duniya da gudun duniya. Farraqan nasu, da mutane suka watse, faraqan nasu, mutane sai ya zamanto zuciyar kowa ta yi taushi. Wa bakau, daga nan kuma saboda tasirin wa'azin sai ya zamanto mutane sai kuka suke. Fa azama haula'i ala zalika, to daga nan ne wa'annan su kuma suke ganin kai, ai ina mu ina duniya, ai da abin da kawai ma zai kawo a ɗan shagaltu kawai a haƙura a watsi da shi. Daga ciki hatta abin da za a ci mai kyau da mata duk a haƙura a ƙaurace musu. To shine wa halafu ala ma azamu alaihi, bayan sun ɗaura wannan ƙarfin himma fa kuma sai da suka yi rantsuwa. Wa qala Ikrama, Ikrama ya ce inna Ali bin Abi Talib wa Ibn Mas'ud wa Usman bin Mas'ud wal Miqdad wa Salim maula Abi Huzaifa fi ashabihi tabattalu, mun san tabattil ay, fajalasu fi buyuti, suka zauna cikin gidaje, wa atazulun nisaa, suka yanki wa mata, wa labisul mamsuha wa harramu tayyibati at-ta'ami wal libasi, suka nemi tufafin da ba na ƙwarai ba suka sa. Daga nan suka haramta wa kansu abinci mai daɗi da tufafi mai kyau, illa ma ya'kulu wa yalbasu ahli siyahati min bani Isra'ila, sai abin da ma'abuta siyaha yawo suke ci daga cikin bani Isra'ila. Wa hammu bil iktisa'i, suka yi kuma himma cewa bari su dandake kansu. Wa ajma'u li qiyamil layli wa siyamin nahari, suka yi haɗu wajen kawai suka yi ijma'in cewa yanzu banda sallar dare da azumin nafila na rana kullum ba abin da za a dinga yi. Fa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan ayat ta sauka. Da haka Ibn al-Jawzi ya ce wannan shine cikin asbabun nuzul guda uku da malamai suka kawo dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan ayar. Na biyu shine anna rijalan, wasu mazaje, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko anna rajulan, wani mutum ya zo wajen manzon Allah, fa qala, ya ce inni idza akaltu min hadha al-lahm aqbaltu ala an-nisa'i, ni in na ci nama tayan min da sha'awa take, daga nan sai ya ja alaka ta zuwa ga mata. Wa inni haramtuhu alayya, daka daga yau na haramta wa kaina, ba ni ba nama. Wa nazalan hadhihi al-aya, wannan Ikrama daga Ibnu Abbas. Magana ta uku shine anna dayfan nazala bi Abdullahi bin Rawaha, wani bako ne isauka wajen Abdullahi bin Rawaha. Walam yakun hajiran, lokacin da ya zo gidan Abdullahi bin Rawaha man san yana daga cikin mawaƙan manzan Allah bai nan. Falamma jaa qala li zawjatihi, lokacin da ya zo sai ce wa baƙonsa, hal akala daifu, shin ko baƙon nan an samu an bashi wani abu na abinci ya ci? Fa qala, sai ta ce a'a, in tadartuka, na gama abinci tabbas, amma a matsayinka na mai gida ban kaddaman mai da abincin ba, na jira ka hatta sai ka dawo. Fa qala, sai ce habastu daifi min ajali, yanzu kika tsare bakon nawa baki bashi abinci ba saboda kina jira na. Sai ya ce to ta'amuki alayya haramun, daga yau abincin da zaki gare ni haram ne, na haramta wa kaina ba zan ci ba. Fa qala, sai ta ce wa huwa alayya haramun, ta ce wannan abincin ni ma na haramta wa kaina, in lam ta'kulhu, in ba za ka ci ba. Fa qala dhayfu, sai shi ma bakon ya ce wa huwa alayya haramun, ni ma na haramta wa kaina, in lam ta'kuluhu, in kuma ba za ku ci ba. Walamma ra'a dhalika Ibn Rawaha, lokacin da Abdullahi ibn Rawaha iga wannan, qala, sai ice qarribi ta'amaki, wato ki kusanto da abincinki, kulu bismillah, ku ci da sunan Allah. Thumma gada ila Nabi sallallahu alaihi wa sallama fa akbarahu bidalika. Da gari ya waye, kaga su duk abin da ya taso ba su da inda za a yi birki sai an to gaban annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk abin da suka ɗibi, wani ko zina zai sai ya zo wajen manzon Allah ya ce a bashi lasisi zai yi. Yawwa ya Rasulullah, ga abin da ya kawo ne.
Gaban dama ina so zan je in yi kaza. Annabi ya ce subhanallahi, yanzu abin da kai kake so zaka je ka yi, kana so a yi kaza da kaza da kaza da naka. Ya ce a annabi sai warware matsala. Saboda haka ko littafi da Salihul Munajjid ya rubuta yadda annabi ya yi ta'amuli da kurakuran mutane. Saboda haka shi ma yana cikin littattafan da in mun samu dama za mu karantar da shi. Fa akbarahu bidalika, sai ya bashi labari. Fa qala, sai manzo Allah ya ce ahsanta, ka kyauta. Wa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Wa qala, sai manzo Allah ya karanta tun daga ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu at-tayyibati ma ahallallahu lakum har zuwa ƙarshen la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Wannan rawahu Abdurrahman bin Zaid an abihi. Fa amma at-tayyibatu fa hiya alladhidatu allati tashtahiha an-nufus ma ubiha. Idan ka tafi cikin littafin al-Imam Muslim, al-Jami'u al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, ya kawo babu targibi fin nikahi, hadisi mai lamba ta 563. Humayd bin Abi Humayd al-Tawil annahu sami'a Anas bin Malik radiyallahu anhu yaqulu, yana cewa ja'a thalathatu rahatin ila buyut azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu mutane uku sun zo gidan manzon Allah, yas'aluna an ibadatin nabi, suna tambaya annabi yake yin ibada. Falamma ukbiru, lokacin da aka ba su labari ga yadda manzon Allah yake tashi da daddare ya bauta ma Allah, mai ruwa ya ce ka annahum taqalluha, sai ga kaman abin da annabi yake ya fai kaɗan fa. Yana daga cikin matsalar bid'a malan addini. Sai yasi na iska ba. Faqalu, sai suka ce wa aina nahnu minan nabi sallallahu alaihi wasallama? To dama in annabi yana yin wannan ibadan, ina za mu haɗa kanmu da shi? Tunda su suna ganin ta yi kaɗan, dalilin kuma da zai sa ta yi kaɗan ga dalilin su, qad gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Ai shi ko bai yi ba ba matsala, tunda an riga an gafarta abin da ya wuce da abin da zai zo. Qala ahaduhum, sai ɗaya ya ce amma ana fa inni usalli al-laila abadan, amma ni zan tashi in dinga yin sallah da daddare har abada. Kaga idan ka kalli zahirin abu, in za a auna da hankali, da Allah kullum bayan sallar isha'i da an gama mutum ya fara sallah har sai asuba ta yi, abu ne mai kyau ko ba mai kyau ba ne? To amma matsalar shine in ka ɗauki wannan, shi kuma wanda ya zo da addinin ka shiga gabansa. Dan Allah ce masa ya ayyuhal muzammil qumil layla, kaga shi ba duka daren ba ne. Innahum kanu qabla dalika musinina kanu qalilan min al-layli. Ashe kaga duk ibadan mutum ana buƙatar ya zamanto, kuma in ma za ka yi sallar ba ka yi bacci ba da daddare, wataƙila ya zama wani uzuri ne ya sa ba ka yi bacci ba, amma ba ya zama ɗabi'a ba kullum bayan sallar isha'i ana gama saboda kai ka kawo addini duniya sai kai kabbara shikenan. To ɗayan sai ya ce shi haka zai yi. Ɗayan sai ya ce wa ƙala akaru, sai ya ce ana asumu dahara wala aftiru wala uftiru, ni kuma daga yanzu azumi zan dinga yi kullum, wallahi ba zan ci ba. Wa qala akharu, ɗayan shi kuma ya ce ana a'tadilun nisaa, ni kuma tunda na fahimci wani lokaci alaka da mace yana sa ka shagaltu, dole sai ka tafi nemo mata kaza, sai ka tsaya kai to gaba ɗaya ma mata kan ba ni ba su, kowa ya harkar gabansa. Fala atazawwaju abadan, ba ma zan yi auren ba. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ilaihim, sai manzo Allah ya zo gurin sa, faqala, sai ya ce antum alladhina qultum kaza wa kaza. Kenan sanda suka zo gidan suna tattauna, manzo Allah ya ji me suke faɗa, sai ya ce ku kuke cewa kaza da kaza. Sai manzo Allah ya ce musu wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu. Annabi ya ce wallahi na fi ku sanin Allah, kuma na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye abin da zan sanya kariya ta tsakanina da azabar Allah. Sai ya ce musu lakin ni asumu wa uftiru, bari ku ji, ni da nake shugaban gabaki ɗaya nakan yi azumi sannan in ci. Wannan yasa ya ce mafificin azumi shine siyamu Dawud. Sannan ya ce musu wa usalli wa arqudu, nakan yi bacci sannan in tashi in yi sallah da daddare.
Sannan wa atazawwajun nisaa, kuma ina aure da mata. Da ka jarumta shine kai auren a ci gaba da bugawa. Ko yawwa, ko ɗalibi ne kai yau auren, zo shigo saha a ci gaba da bugawa. Haddar da kake kakkafa sa ko kuwa karance karancen to lokacin ne zaka fahimci. Amma dama in ba nauyin kowa a kanka, wahdahu la sharika lahu, kana nan kai kadai, sai ka ce idan besfa to me a ciki? Kaga sai ya ce wannan dalilin yasa za ku ga dan ku gane jarumta wannan ɓangaren ya zamanto annabin ya fi kowa yawan mata. Wannan yasa in Allah ya tashi zai yi magana sai ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, faɗa wa matanka. Ya kai wannan annabin, faɗa wa matanka. Saboda haka Allah ya dunkule ga baki ɗaya annabawan, ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mun sanya annabawan suna da mata, bayan ya faɗa a ɗaiɗaikunsu suna da mata. Kaga Annabi Ibrahim, Allah ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi ishaq wa min wara'i ishaq qalat ya waylata ko ya laitani ko ya waylata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha. Kaga ba'ali mijina, inna hadha la shay'un ajib. Ka gani? Sannan Annabi Isma'il haka Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Annabi Musa haka Allah madaukakin sarki ya ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi. Kaga sai ya ɗauki iyalansa, sai ya ainihin wato tafi da su. Wanda haka zaka samu Allah madaukakin sarki yana faɗa. To da ya faɗa a ɗaiɗaikunsu suna da mata, shine ya dunkule ya ce suna da matan gabaki ɗaya. Sannan shugabansu babba mai gidanmu Annabi Muhammad ya fi kowa mata yawa, sannan kuma ya fi kowa jarumtaka. Wannan ya nuna haka. Saboda haka ɗalibai a yi riƙo da sababi a yi aure. Da wani ya ce yin aure baka da sana'a daidai yake da ka kunna wuta ka shiga ci. Ka gani? Yasa muke ce muku da babu, a'a, da babu da ango da amarya ba za su zauna a ɗaki ɗaya ba. Ko dai babu ta tafi ta bar amarya da ango, ko amarya ta tafi ta bar ango da babu. Ba ganin yarinya yanzu kana santa tana turo maka saƙon asuba kullum, ya wanda in ban gan shi ba bana iya bacci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, karabota da gidansu lokacin ɗiban girki ya ba girki, wallahi ba ta gane wannan yaran. Kakka zo ka ce wai mace wai dole ce aure dan Allah. A'a, shi yasa ga in ka kai matakin da baka iya riƙe mace, kana ko da kana iya riƙe ta, kana iya dawa ka ba ta zaɓi don kakka cutar da ita, ko ta zauna ko ta yi ko ta tafi. In ba ka iya riƙe ta, in ta ce ba za ta zauna ba, za ka ce to ba ta da tauhidi ba, ba ta da imani. A'a, wannan ba gaskiya ba ne. An fahimta yi? To a cikin wannan asbabun nuzul inda malamai suke kawo, suna kawo wannan, za ku fahimci haɗarin bid'a. Da wannan ne malamai suke cewa wato shedan ya fi soyuwa zuwa ga ɗan bid'a fiye da wanda ya faɗa cikin saɓon Allah. Yanzu ku kalli zahirin abu, wannan sallah yake zai dinga yi da daddare, wannan azumi zai dinga yi, wannan ba zai ma ya aure ba dan ya samu daman bautawa Allah. Amma da manzon Allah ya tattara su ga baki ɗaya sai ya ce musu famar ragiba an sunnati fa laysa minni, wanda ya kyamaci karantarwa ta to bai tare da ni. Mun kawo hadisin Abdullahi a nan gurin da muka ce ana masa haddi. Har wata rana aka ce Allah ya tsine mai, annabi ya ce la tal'anuhu. A wata ruwa annabi ya ce la tu'inu alaihi shaitan fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. An fahimta yi? To daga nan za ku fahimci bid'a hadarin ta, billahi allazi la ilaha illa huwa, cikin mutane ya fi hadarin kaba'ira wani lokaci. Wani lokaci saboda duk yan ganyen nan da duk inda suke taruwa su kaɗan su su rawa su duk abin da za su yi, ba wani wanda ya ce maka in ya sha wiwi ya zuƙa, in ya buso hayaƙi, akwai wani lada na musamman da Allah zai bai shi. Duk sun yadda abin da suke ba daidai ba ne. Shi yasa an suna jin nauyin ka a unguwa da sun ga ka kwaryo kana za su yi ga ya malam nan fa.
Ba ka suke cewa ba? Eh, da ka da an ci ya malam, to mutanen ne. Ya ce gashi nan zuwa. In ka dan samu ka dan yi musu magana, sai ce eh, insha Allah a ci gaba na mana addu'a, in Allah da za a bari ya malam. Saboda sun yadda ba daidai ba ne. To tunda sun yadda sabo ne, za su iya bari. Amma wanda ya je jajibo wani abu ya shigo da shi ya ce addini ne, kuma in an yi lada Allah zai bayar, to Allah fa kaɗai san da za a bari. Walle yanzu bid'ar da ake ta shigowa da ita, ka yi magana a ce ba ka san manzon Allah. Eh, wasu ababe da ake tattabawa, in an ce abu yana da alaka da annabi, to ka ja bakinka kai shiru ka haƙura da shi. Amma kuma wannan ƙofar fa ta kai ga fa ana ɗaukar annabi a ajiye shi daidai da Allah fa. Bari ba ku misali yanzu, misali guda biyu. Kwanan nan wani malami yake faɗa cewa hadisin mal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'il ya nuna cewa wai Jibril da yawa annabi wannan tambayar ba wai manzon Allah bai san tashin alkiyama ba ne. Wannan maganar faɗatta kai tsaye, abin da ma'anar take faɗa, ka duba duk shirahun hadisi na duniya da suka yi, shine lokacin da shi mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah ya ce masa mata sa'a, sai ya ce ai ni da ka tambaya ban fi kai mai tambayar sani ba. Shine abin da yake nufi, ma'ana in kai da kake kawo saƙo baka sani ba, ni ma ban sani ba. To shine sai ya ce mai alamominta, sai ya ce kaza. Wai shine ya kafa hujja wa inda bai sani ba wai ba zai faɗa alamun ba, bayan ya manta a cikin suratul Fath ko suratul Muhammad ai Allah ya ce faqad jaa asharatuha. To tunda Allah ya riga ya faɗa maka ya ce jaa asharatuha, alamomin ce ya zo kenan, dama ai Allah ya sanar da annabuwa alamomin. Amma yaushe ne? Wannan matsala ce da ta yi wa sama da ƙasa girma. Allah ne ya faɗa ya ce la ta'atikum, Allah cewa yas'alunaka an sa'ati ayyana mursa, qul innama ilmuha inda rabbi, inda Allah ko inda rabbi la yujalliha kaga illa hu. Allah ya ce annabi ya faɗa wa duniya yaushe ne yana wajen Allah, banda Allah ba wanda ya sani. Kuma Allah ya ce saqulat fis samawati wal ardi, wannan matsalar ta wa sama da ƙasa nauyi. Allah ya ce la ta'atikum illa bagatatan, ba za ta zo ba sai ba wanda ya tsammanin gata nan zuwa sai ta zo. Allah ya ce yas'alunaka ka annaka hafiyun ana, ganin suke kaman ka sani ka ki faɗa musu ne. Allah ya ce qul innama ilmuha indallahi, ka ce musu ilimin yana wajen Allah ne fa shi kadai, amma mafi yawancin mutane ba su sani ba. To yanzu wannan shine sarihin Qur'ani da kuma ayoyi da yawa. Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursa fima anta min dhikra ila rabbika me kaga sanin yaushe ne yana wajen wa. Yanzu wannan duk waɗannan ayoyin da ire-iren ta a Qur'ani so yake fa a ƙaryata su. Ɗaukar cewa manzon Allah ya san ran da za a yi tashin kiyama, wannan fa matsayi ne na Allah fa. Shi annabi bai faɗa ba, Allah bai faɗa ba, amma kaga da sunan ya ɗaga darajar annabi ya yadda ya ɗauki matsayin annabi ya kai shi matsayin Allah. To irin wannan ko za a yi zagi, to ba za mu zira ido ba kuma a allantar da manzan Allah. Manzan Allah yana nan a matsayinsa na bawan da ya fi kowa daraja, amma har yanzu alaƙarsa da Allah alaƙa ce ta alkhaliqu da almakhluq. Shi Allah qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Allah yana nan a matsayinsa na Allah, manzan Allah yana nan a matsayinsa na bawan da ya fi kowa cikin bayi. Shi yasa kaga da ya je Isra'i da Mi'raji da ya dawo, Alfazazi cikin ishirina sai ya ce wa hal ba'da masarahu li maulahu gayatu. Shin bayan tafiyar dare da aka turo mala'ika ya gayyaci annabi ya ɗauke shi suka tafi, bayan wannan gayyatar da aka yi wa annabi ya je wajen Allah, ko wata ƙololuwar daraja da annabi yake nema bayan wannan? To sai ya sauri dan kada ka ɗauka cewa to da aka kai shi gurin Allah ya dawo yana da alaƙa da wani abu na Allah. Sai Alfazazi ya ce maka a'a, huwal haqqu abdan wa huwal abdu haqqan qarrabathu inayatu. Har yanzu fa annabi bawa ne na Allah, kulawa ce ta Allah ta sa ya samu wannan matsayin, alaƙar sa da Allah kenan. To wannan zaka ga yan bid'a suna yin wannan. To yanzu gashi nan sun sake kwakuso wata rigima, sai kaga shehin malami babbacin kimeme sai ya ce maka wai daren maulidi Ya fi daren Lailatul Qadri. Ka ce a'a, a ce a'a, ai maƙiyin annabi ne ai. Eh, ba haka ba ne? Sai ka ga mutum yana kiyasin banza, sai ya ce maka a'a, to yanzu da daren da aka haifi annabi da daren da aka yi kaza, to ya za a yi haɗa kaza kaza? Wannan fa shine abin da yadda suke aunawa. To wani kirikiri yana ji yana kallo, dole zai haƙura. Matsayi ne na Allah, sai a ɗauki annaba a kai don kada a ce ba daidai ba a liƙa maka ƙiya annabi. Kuma ga mutane a ƙasar nan da an liƙa maka ƙin annabi shikenan. To musamman dama ahli sunna da Bahaushe ke cewa kura sunanki ya ɓaci tun kina ƴan ƙarama. Su za su yi abubuwa, wa'ancan mutanen za su yi a zauna lafiya. Amma wani lokaci magana wani zai wanda ba su ba, sun gane abin da yake faɗa, amma wallahi da gangan sai su murɗe magana, sai su manna maka ƙin annabi. To wannan magana cewa daren maulidi ya fi daren Lailatul Qadari ƙarya ne. Shi dai daren Lailatul Qadari akwai nassi, Allah ya faɗa ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi min shahr. To dawo ma'auna da irin ma'aunin da ka auna Qur'ani da annabi. Da Allah da Qur'ani da manzan Allah wa yafi wani daraja? Eh, na kuna jin tsoro ne? Me yasa Qur'ani yafi manzan Allah daraja? Saboda maganar Allah ce, ita kuma maganar Allah ba halitta ba ce. Haka ne? Dan kaga yanzu mutum yana jin tsoro, kana ce to yanzu ya ɗauko wani abu ya ce ko ba shi ba ne. To ka faɗa bi kulli saraha, Qur'ani ya fi manzan Allah daraja, saboda Qur'ani maganar Allah ce, sifa ce. Menene dalilin da yasa mala'ika Jibrilu ya fi kowane mala'ika cikin mala'iku? Saboda sauko da Qur'anin. Menene dalilin da yasa shi ma annabin ya fi kowane annabi daraja? Saboda saukar da Qur'anin ne. Kafin Qur'anin ya fara sauka, haka Allah ya ce wa kadhalika auhana ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu min Nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
Nura.
To tunda yanzu Qur'ani ya fi manzon Allah daraja, duk an yadda. Yanzu wani faɗan wannan fa a gurin shi ɗin annabi ne ma. Mun tabbatar da cewa annabi saukar da Ƙur'anin ne yasa ya samu darajar da ya samu. Haka ne? To yanzu dawo auna da irin ma'aunin da suke aunawa. Ƙur'ani sifar Allah ce, ba maganar Allah ba ce. Shi kuma manzon Allah halitta ce ta Allah. Da Allah, da daren da sifar Allah ya fara sauka da daren da aka halicci halittar Allah, wani dare ne ke gaba da wani? Daren da sifar Allah ya fara sauka. Wanda aka ba wani dare a duniya da za a yi kiyasin sa da daren Lailatul Qadari, saboda sifan Allah ne ya fara sauka, shine maganarsa. To amma haka yan bid'an nan suke zuwa su rikita addini, sai su ce ba fa aya ba, dan kawai sai sun kara wata bid'a, sai su ce wai daren maulidin ma ya fi daren wa. Wannan fa ga fa nassi fa qarara a Qur'ani fa, wanda ba a yi saɓani ba, kada'i subudin yadda suke faɗa, kada'i dilala. Dan duk duniya ba a yi saɓani ba cewa a'a kaza kaza, kawai an yadda cewa Lailatul Qadr ana samun ta a goman ƙarshe ne, sawa'un kuma menene, an dai yadda akwai ta. Amma Allah ya nassanta cewa khairun min alf shahr. Amma dan bid'a, dan ka gane dan matsala ne, haka ya zo kawai da tunani, ba aya ba hadisi, ya zo ya gina. To tunda falsafa kai, mu ma da wannan falsafa mun lizumta maka ga amsa. Za a yadda cewa daren maulidi inda ma akwai nassi ya fi daren Lailatul Qadr ne, sai ran da aka yadda annabi ya fi Qur'ani daraja. Amma ma dama Qur'ani na gaba, annabi na baya, to dole daren da Qur'ani ya fara sauka yana gaba da kowane dare a duniya. In wannan shi zaka je ka fassara ka ce ana kin annabi, ya rage naka, je ka fassara. Yau kuma ba ma jin tsoro. Wannan maganar da muka faɗa daga nan, billahi lazi, har gaban Allah za mu kare ta. Ba shi kenan ba? To wannan yana daga cikin matsalar bid'a malam. Allah ya raba mu da bid'a malam. Gashi nan suna ta wahala mutane malam, sai kun gina su rusa, sai kun gina su rusa. Allah ya kiyaye. Al-imam wato Ibnu Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir, lokacin da zai fassara wannan ayin, sai ce isti'nafu ibtida'i, wannan fara zance ne.
Kitabun lil mu'minina, magana ce ga masu imani, bi ahkamin tashri'iyya, da hukunce hukunci na shari'a, wa takmilatun ala surati tafri'i ja'at li munasabati ma taqaddama min as-sada'i 'ala al-qissisin war ruhban. Sannan ciko ne saboda ya dace da abin da ya gabata akan wa'incan da Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhban. Kaga a cikin su akwai malamai, sannan akwai masu ibada. Sai ya ce wa qad kana min sunnatihim, su wa'incan mutanen daga cikin sunnan su shine al-mubalaghatu fi zuhdi, kaiwa makura wajen gudun duniya. Tunda ai mun faɗa muku mun ce tare da abin da suke da shi na aqida, amma lokacin da ya zamanto asalin kiristanci ko nasaranci wa'inda wa'incan suke kai ba wa'innan ba na yanzu, ya guji akan gudun duniya ne. To mutumin da yake ya yadda ya guji duniya a harkar ibadarsa, to zaka samu yana da sauƙin mu'amala ko da yana da matsala ta wani ɓangare. Amma wanda ya sa neman duniya ta kowace harka, to daga cikin abin da zaka auna, ko da mutum ya yi da awon nasaranci ka ga yana kan nasaranci na gaskiya, auna shi da duniya ka gani. In ka ga yana daga cikin yan gaba-gaba wajen dadimar ta ta kowane hali, har da 419 da neman ta, a'a, an ne shiga wani yanayi. Sai ya ce wa iz qad kana min sunnatihim al-mubalaghatu fi zuhd wa ahadasu, sai suka farar da rahabaniyatan, wani tsabagen gudun duniya, min linqita'i an tazawwuj, sai suka yanke, sai suka daina aure. Lala a cikin tsarin wasu cututtuka ba ko wanda ko aure ba a yi ba, akwai ko ba? Ni dai ba masanin littafi mai tsarki ba ne, wannan sababanci ne da za a je a tambaya. Ka gani? Wa an akalin luhumi, amma kuma an ce ana samun matsaloli. Ta yaya za a yi mata su yi ta taruwa gabanka, wata da guntun siket, wata abubuwa sun bayyana, kuma kai ba mala'ika Jibrilu ba, su kuma ba na Maryama a cikinsu, kuma a ce ba za a yi ɓanna ba. Ka gani? Wa kasiri wato min at-tayyibati, suka yanke, suka daina aure, suka daina cin abu mai daɗi, kattadahun, mai ma ba sa shafa, wa tarfihi halati wa husnil libasi, da jin daɗi da tufafi mai kyau. Nabbaha Allahu almu'minina, to sai Allah ya faɗakar da masu imani ala anna sana'a, yabo ala ruhbani wal qissisina, wa'incan da aka ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana bima lahum min al-fada'ili, saboda tare da abin da suke da shi na falala, sai ce la yaqtadi irada sana'i ala jami'i ahwalihim ar-rahbaniyya, baya nufin cewa kuma kowane ɓangare wanda yake da alaka da gudun duniyarsu ana yaban su. Sai yake cewa sadafa an kana ba'du ashabi rasulillahi qad tamahat nufusuhum. To daga nan ne wasu daga cikin sahabbai sai ya dace sai suke jin a ransu qad tamahat nufusuhum ila at-taqallul min at-ta'alluq bil dha'id al-aish, suma su karanta wa kansu wajen ta'alluqi da abin da yake da alaka na daɗin rayuwa, iktida'an bi sahibihim sayyidiz zahidin sallallahu alaihi wa sallama, dan su koyi da shugabansa babban mai gidansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Akwai abin da kuma Annabi ya riga ya shiga gaba, sai dai kawai a kwatanta. Wannan dalilin yasa yake da kususiya. Yana cikin kususiyar ai annabawa guda tara shine in suka mutu ba a gadan su, duk abin da suka mutu suka bari sadaka ce. An fahimta yi? Saboda haka shi yasa mun sha faɗa muka ce Allah ya ba annabi wadata, amma da ya tashi sai ya sa dukiyar a hannun shi, bai sa ta a zuciyar shi ba. Idan Allah yana nufin kada alheri, in ya sa wadata sai ya sa ta a hannunka, ba zai sa ta a zuciyarka ba. Saboda haka in ya shigo sai ya fita. Kuma su mutane ba su gane cewa ba kana bayarwa wallahi bai hana Allah ya toshe ƙofa, bal ma shine dalilin da ke sa Allah ya ci gaba da buɗa maka, ka dinga bayarwa. To mutane sun kasa gane wannan fiqihu. Akwai abin da a shekarunka da inda ka shiga in yana zuwa maka na arziki, kai kana gani ka san na wasu ne aka tattaro aka haɗu aka ce ya biyo ta hannunka, wallahi wallahi ba dabara ka bace, ba wayanka bace. To sun kasa gane haka, ba sa ganewa. To manzo Allah yayi wasu maganganun da tun da yayi su si kadai har yanzu ba wani dan adam da ya sake yin su. Ya ce duk wanda ya mutu yana da dukiya ta magadansa ce.
Wanda ya mutu ana bin sa bashi ko yana da marayun da ba wanda zai riƙe mai, manzo Allah ya ce a zo bashin za mu biya kuma marayun za mu riƙe, sallallahu alaihi wasallama. To wannan magana shi kaɗai yayi ta. To wayannan ababan da suka faru sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, la tuharrimu at-tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku haramta wa kanku ababai masu daɗi wanda Allah ya halatta muku. Ko ba gaskiya ba? To shi yasa addinin nan a dinga bi a hankali. Ustazai yan zafin kai da suka taso aka fara ustazanci, kaga mutum kullum ya makale wandansa. Sa wando nisfu sak ba matsala ba ne, shine sunna ko, tunda annabi ya hadisi ya tabbata. To amma ka sa kayan ya zama mai kyau, ta yadda duk wanda ya kalli kayan ya san kaya ne a jikinka. Amma ba saboda tsabar gudun duniya ba, kullun jallabiya ka ƙwaya ɗaya, wandan ma ya tattare ya yi sufurin ta baya, saboda ko haɗuwa da guga ba sa yi. A mu wannan ustazancin ya fi ƙarfin mu. Yawa, akwai farkon izala ne ko? Shi yasa yanzu kalamin Ustaz a nan yankin, a istilahi na duniya, idan an ce Ustaz, professor fa shine Ustaz ba. Amma nan in kaga an ce maka Ustaz, to an rena ka ne. An lura ka lizumci wata hula ƙwaya ɗaya irin ka tashi ka ce nashin nan da wata jallabiya ƙwaya ɗaya, kawai sai a kalle ka sai a sa maka suna Ustaz. Amma a duniyance professor shi suke ce ma Ustaz, wanda yake yana gaba da ainihin wato dakta. Da haka in Allah ya kawo kuɗi, kakka damu, za mu ci abinci mai kyau, za mu sa kaya mai kyau, za mu hau mota mai kyau, kuma za mu gina gida mai kyau da izinin Allah. La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Abinda duk Allah ya haramta ya halatta mai daɗi, to kakku haramta wa kanku. Abinda ake so kowane irin abu ya zama mutawassili, tsaka tsakiya, ko kuwa sawa'un kayan ne ko mota ne ko menene, kar mutum ya zama to su shagaltar da shi wa'annan kyale-kyalen ta yadda bai da ma lokacin bin Allah. Kawai rigimar kullum ya je kawai ya ga wani gida a can waje, gidansa ya dawo bai komai, kawai ya ce ina magina ku rushe, saboda kawai ya samu kuɗin banza. Kada mutum ya haka. Amma dai ka gina gwargwadon inda za ka zauna mai kyau, ka ci abinci mai kyau, wannan ba wani wanda ya isa ya hana ka. Akwai wanda su ustazancin su ya fi ƙarfin wannan. Yawwa, to mu dai ba za mu iya wannan ustazancin ba, wanda za su yi kuma Allah ya taimaka. Yawwa, da haka Allah sai ya kawo ya harfu nida'in ko adatu nida'in, sannan ga ayyu munada na kira maqsuda mabnin ala damm fi mahallin nasbi, walaha harfu tanbihi alladhina al-ismu al-mawsul mabniyin wato ala al-fathi fi mahallin nasbin badal, ko kuma fi mahallin nasbin na'at, wancan sai zaman wa huwa man'ul. Jumla ta ya ayyuhal ladhina amanu fi'lun madin ne mabniun ala damm liittisalihi bi wawil jama'a wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Jumla ta ya ayyuhal ladhina amanu la mahalla laha isti'nafiyya. Sannan wal jumla amanu ita ce silatul mawsul la mahalla laha min al i'rab. La harfun nahiya wa jazmi. Tuharrimu fi'lun mudari'un majzumun bila an nahiya wa alamatu jazmihi حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة والواو في محل رفع فاعل. طيبات مفعول به منصوب وعلامة نصبه الكسرة نيابة عن الفتح لأنه جمع مؤنث السالم. ذاك ون جملة تا لا تحرم الطيبات ما أحل الله لهم، wannan la mahalla laha jawabun nida, ita ce jawabin kiran. Ba Allah ya kira mu ya ce ya ayyuhal ladina amanu ba? To me jawabin kiran? Haka kawai ya kira mu? A'a, jawabin kiran shine kar ku haramta wa kanku abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, wato abin da Allah ya halatta ku kar ku haramta wa kanku. Sai aka kawo wancan sai zaman toho mudafin ma al-ism al-mawsul mabni fi mahalli jarr mudafun ilayhi aw nakira mawsufa fi mahalli jarr wal jumlatu ba'dahu na'atun wal a'idu mahzufun. Ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu at-tayyibati ma ahallahu Allahu lakum. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya haramta shi ainihin wato gare ku. To za mu ga cewa ayat ta hada abu biyu, akwai at-tahlilu sannan kuma akwai at-tahrimu.
Da haramtawa da halattawa dukkan haƙƙin Allah ne. Shi yasa za mu ga asali kalman haramun a lugar Larabci yana da alaƙa da ma'anarsa ta istilahi, domin alharamu fil lugha shine asali almanu, kamar yadda Allah ya ce wa harramna alaihi almaradi min qablu. Kaga wa harramna da ma'anan wa mana'ana, mun hana wata ta shayar da Annabi Musa kafin ƴar uwarsa ta zo. Faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasun, kamar yadda Allah ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunzala at-taurata. Kaga ma harrama Isra'il. Sannan da ayat da muka karanto, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Kaga harrama da ma'anan mana'a, da ka mutu kana shirka da Allah to an hana ka fa, ba zai yiwu ka shiga aljanna ba. Ibnu Ashur ya ce la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, sai ya ce tanbihul li fuqaha'il ummati, wannan fadakarwa akan malaman fiqhu na wannan al'umma, ala lihtiraz fil qawl, wadan su dinga yin taka tsantsan wajen magana, bi tahrimi shay'in, da haramta wani abu, lam yaqum ad-dalilu ala tahrimi, wanda dalili bai tsaye ba wajen haramta shi. Shi yasa wajen makaruhi dole sai ka fahimci istilahin mutaakhiruna da kuma na salaf. Salaf a abin da yana iya ɗaukan haram, amma idan wajahin bai fito musu ba da kyau, sai ka ji suna cewa wannan abin su a gurinsu makaruhi ne. An fahimta yi? Da haka dole sai kana fahimtar istilahin mutaakhiruna da mutaqaddimuna, na farko waɗanda suka zo da waɗanda suka zo daga baya. Sai yake cewa au kana daliluhu ghayra balighi quwwati dalilin nahyi alwarid fi hadhihi al-aya, ko ya zamanto dalilin abu bai zamanto yana da ƙarfi ba wajen dalilin hani akan abu, to sai ya zamanto sai malamai suna yin ainihin wato taka ɗanɗan. Fi'ilin harrama da abin da yake da alaƙa da shi, irin wannan harrama guda 18 ne a Ƙur'ani. Adadin abin da yake da duk madda ta harrama a Ƙur'ani guda 82 ne cikin Ƙur'ani. Ya fara daga summa antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tabaharuna alaihim bil ismi wal udwan wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. In dai zaka iya lissafawa, zaka iya bin Qur'ani, to in ka fara daga nan, nan ne inda irin wannan madda ta kalman ta fara. Daga nan babu kuma inda zaka sake samu a Qur'ani sai ƙarshe, shine wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum. Daga nan har ƙarshen Qur'ani duk wata kalma da take da haram ba za ka same ta ba inda cikin Qur'ani ne, kuma ka je ka bincika. An fahimta yi? Allah ya faɗa mana cewa inna ma harrama alaikumul maitata, saboda haƙƙin haramtawa nashi ne, shi ya haramta cin matacce, mushi kenan, waddama da jini, wa lahamal khinziri da naman alade, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da aka yanka ba aka daga murya ba da wani Allah. Faman turra ghaira bagin wala adin fala isma alayhi, faman turra ghaira bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Da ya gama wannan ne sannan Allah ya zo ya ce wala taqulu lima tasifa alsinatukum alkadhib, kar ku faɗa abin da harshen ku ko yake raya muku. Mutum ya zauna ya ce hada halalun wa hada haramun litaftaru ala allahi alkadhib. Allah ya ce dan ku kirkiran ma Allah ƙarya. Sai ya ce innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun, wanda suke kirkina wa Allah ƙarya wallahi ba za su rabauta ba. Allah sai ya ce mata'un qalilun wa lahum adabun alim. Shi yasa ga sai ya ce wa alal ladina hadu harramna ma qasasna alayka, wayannan Yahuda mun haramta musu abin da muka baka labari min qablu, amma balamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. To su haka suke. Fa bi zulmin, sai kada Allah ya ce saboda zaluncin da suka yi sai ya ce an haramta musu kaza. To mu Allah ya taimake mu an yi mu cikin al'ummar annabi ne, da irin mu'amalar da aka yi musu ita aka yi mana. Da zaran sun yi abu a ce to an haramta, ba za a sha lemo ba. In an sake wani abu ce banda mangoro, in an sake ya ce to banda naman kaza. Billahi allazi da yanzu an waye gari ba wanda za a ce. Hukubar da Allah ya dinga musu kenan. Shi yasa kaga Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibat, saboda zaluncin da suka yi sai mu kalli wani abu mai daɗi sai a ce to haramun ne kasu shi a matsayin ukuba. To.
To shi yasa kaga Allah sai ya ce mana wala taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqqi. Ran da Allah ya haramta ya ce kar a kashe ta, kar a kashe ta sai da dalili. Shi yasa ya ce man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. To da wannan ne wajen abin da yake da alaka da at-tahlil da tahrim, kai taka tsantsan kuma kakka ji kunya in ka ba da fatawa yau kana tsammanin abu ba dai abu daidai ne, gobe ta bayyana ba daidai ba ne. Ka duba girman haɗuwarka da Allah sama da ka duba girman nauyin da mutane za su cewa ka yi fatawa ka dai. Ko a tambaya baka sani ba ka ce la ban sani ba, a tambayi wani. To me a ciki? Eh, an yadda cewa cikar kamala ta sanin komai Allah kaɗai ke da wannan. Ai mun faɗa mun ce ko annabawa akwai yanayin da akan kai tambaya an ayi sai dai su jingina ta zuwa ga Allah. Eh, yanzu Annabi Musa ne fa yana karatu, wani ya ji karatu yayi karatu, to ƙarshen karatu wanda ma ke magana da Allah. Eh, Allah ya ce wa kallama Allah Musa takalima. Da wani ya ji yayi karatu karatu yayi karatu ya zo ya rabo ya ce wai ko yanzu a duniya ko akwai wanda kai ka ilimi? Maimakon Annabi Musa ya ce Allahu a'lam, sai ya ce babu. Duk malaman duniya sun haɗu, bai faɗa saboda takabburanci ba, a iya saninsa shi ya sanin shi ne annabi a lokacin, a annabtan ma shi ke zuwa ya magana da Allah, dan Allah ya ce ƙala ya Musa in istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Amma cewa babu, Allah ya ce ina, ai dan mu nuna maka. Sai aka ce to yanzu ya tashi ya tafi wajen wani. Shi saɓani ake, annabi ne ma ko ba annabi ba ne. Ittifaqi ba yadda za a yi ka haɗa darajar Annabi Musa da tashi, amma wannan kalmar ta babu fa, da ya jingina ilimi zuwa ga Allah ya ce Allahu a'lam da ya huta. Amma cewa babu sai aka ce to yanzu ya tashi ya tafi karatu. Eh, kuma haka ya tashi ya tafi, kuma ya je neman karatu, aka sa mai sharaɗi da ƙa'idoji da komai, kuma ya saba aka kore shi. Eh, ba shi kenan ba? To wannan shine. To da haka sai Allah madaukakin sarki ya faɗa, sannan sai halal da Allah ya magana cewa ma ahallallahu lakum, abin da Allah ya halatta. Saboda lokaci, shi dama haram kishiyarsa halal, halal kishiyarsa me shi yasa ga Yahudawa da Allah madaukakin sarki ya magana akan su, zalika bi annahum qalu innamal bai'u, saboda sun ce ai riba daidai take da siye da siyarwa. Allah ya ce ƙarya kuke, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah shi ya halatta siye da siyarwa, ya haramta riba, ya ce kada a ci saboda akwai zalunci a cikinta. To ya fara daga nan cikin suratul Baqara, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Nan ne inda ya fara, sannan ya ƙare abin da yake da alaƙa da wannan madda, wa anta hillun bi hadal balad. To fi'ilin duk da yake da alaƙa da wannan maddan ainihin wato a Qur'ani, wato guda 50 da ainihin wato ɗaya ne a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan gabar tana da muhimmanci, gashi ana nuna lokaci yayi, za mu tsaya nan. Ko muna sanar da mutane, muna sanar da mutane cewa insha Allah gobe 20 da nawa? Hudu? Eh, 24 ko? To jibi gobe karatun mata za mu rufe insha Allah, bayan da muka kammala musu tafsiri daga suratu Tabayyana, mun yi musu juzu amma cikakke a wa'annan shekara 4, sai muka dora musu da majalisin nisa'i fi ahkamid dima'i tabi'iyyati lin nisa'i. Kuma alhamdulillah wannan karatu yawa mata amfani ƙwaran gasken gaske, sannan ana saka shi a DITV da kuma Alheri Rediyo a Kaduna. Kamar yadda na faɗa, muna yi wa famanin sakatare na wannan kai Ministry of Work, Alhaji Haruna Dikko, ranka daɗe, muna maka barka da zuwa wannan gwamnati taku. Allah ya tsare muku ita, Allah kuma ya sa a fita kunya. Sannan muna miƙa saƙo na jaje da ta'aziyya zuwa ga profesan malami Malam Alhaji Abubakar Alhaji, limamin masallacin Indimi da ke Maiduguri. Akwai mahaifiyarsa, Allah ya mata rasuwa cikin wannan satin. Muna roƙon Allah don sunayensa masu tsarki, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya sa ta huta. Inda ta tafi Allah ka sa ya fi inda ta bari. Abin da ta yi mai kyau a rayuwarta muna roƙon Allah ta'ala ya ninninka mata Na kurakurai kuma muna roƙon Allah ta'ala ya kau da kai, afuwa ya yi mata. Abin da ta bari na zuri'a a bayanta, muna roƙon Allah ta'ala ya musu albarka. ‘Yan uwa da dangi da abokan arziki, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su haƙurin rashi. Mu da ta bari bayan mu, Allah ka ɗauka, kada ya fitine mu. Allah ka tsare mana imanin mu. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Allah ka shiryar da shugabanninmu, Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka yi musu jagoranci, Allah ka sanya tausayi da imani da jin kai a zukatansu, Allah kada ka sanya su zama azaba gare mu. Abin da ya lalace, Allah ka gyara shi da su don tsarkin sunayensa. Inda aka fara samun sauƙi akan matsalolin tsaro, Allah ka dawwamar mana da wannan sauƙi. Inda ba a samu sauƙi ba, muna roƙon Allah ya shiga wannan lamari. Wayannan fitintunu, Allah ka nuna mana ran da za su zo ƙarshe a wayannan yankunan namu. Muna roƙon Allah sauƙin rayuwa da kariyar abinci da aka fara samu, Allah ka tabbatar mana da shi a wannan ƙasar don tsarkin sunayensa. Kowa da buƙatunsa a nan na alkhairi, Allah ka biya masa. Abin da muke don tsoro na sharri ko yana kusa da mu, Allah ka nesanta mu da abin. Na alheri kuma muna roƙon Allah ko yana nesa, Allah ya kawo mana shi kusa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.